Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 11. Washe gari, Safina ta kwana bisa lallausan gado, ta yi barcin da bata taɓa yin irinsa ba. Duk da ta yi aiki a gidan masu kuɗi da dama, amma bata taɓa samun wurin kwana mai kyau da aka karrama ta irin haka ba. Har sai da ta makara wajen tashi sallar asbahi. Sai misalin ƙarfe 7 na safe ta farka. Bayan ta yi daura sallah, sai ta shiga ta haɗa wa kanta ruwan wanka kamar yadda Hajiya Hauwa ta karanta mata jiya. Ta fito ta samu wata doguwar riga maroon ta sanya, sai ta ɗaura ɗan kwalin. Ta shafa mai ta koma ta kwanta. Sai ga mai aikin gidan ta shigo tare da gaya mata Hajiya tana jiran ta a dining. Haka ta fito ta samu Hajiyar, ta tsugunna ta gaishe ta. Ta amsa fuska sake, kana ta yi mata umarnin ta zauna su karya da sauri don fita za su yi. Bayan sun gama karyawa ne suka koma falo. Suka zauna bisa kushin. Hajiyar ta shiga tambayar Safna, "Shekarunki nawa yanzu? A ina kika tsaya a matsayin karatunki?" "Ina da shekara 18 ne, a JS3 na tsaya, za ni SS1. Islamiyya kuma na yi sauka." "Good. Yanzu kin ga shekarunki ya wuce matakin sakandare. Zan sanya ki a lesson school. Na biya miki JAMB da WAEC dan an soma biya. In ya so da kin samu result mai kyau, sai na sa ki a jami'a. Sannan zan sa ki a makaranta koyon kwalliya da dressing. Duka yanzu za ki yi su. Da safe za ki lesson, da yamma kuma makarantar kwalliya. Duka direba zai raka kai ki." "Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara miki buɗe." Safina ta ce cike da rawar murya, har ƙwalla ya cika mata ido za ta yi kuka. "Kar ki damu fa, taimakon ki zan yi, sannan duk yadda da kula da ke ni ma zai amfane ni ne sosai. Da haka ki saki jikinki, ki yi komai kamar gidanku. Yanzu in mun fita zan biya na siya miki waya da layi wanda za ki riƙa gaisawa da 'yan uwanki. Daga nan kuma mu wuce na yi miki rijista. Ni dai dan Allah ki mai da hankali." "Insha Allahu, na gode sosai." Safina ta faɗa cike da murna. Hajiya ta miƙe riƙe da jaka da waya. Safina ta yi sauri zuwa ta amsa, sai ta hana ta. "Ba wannan aikin na ɗauke ki ba. Ke dai ki zama mai mun biyayya, za ki samu yadda kike so a gona." Safina ta gyaɗa kai alamar to, kana suka fice. Kamar yadda Hajiya Hauwa ta yi lissafi haka duk ya faru. Ta kammala mata duk rijistan komai, kana ta bar ta a makarantar koyon kwalliya ta dawo gida. Zuwa yamma direba ya ɗauko Safina cike da murna ta dawo. A daren ranar ta yi waya da baffansu da ƙannenta. Safina ta so kanta cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa. Ta ji kamar ma an sauya ta ne zuwa sabon mutum. Nan da nan rayuwarta yana neman sauyawa a cikin sakan. Lallai yanzu ta tabbatar da Allah ya gama amsar addu'arta da ta jima tana yi. Ɓangaren Hajiya Hauwa kuwa ta gama tsara yadda komai zai zo mata ne cikin sauƙi. Dama ta daɗe tana neman yarinya kamar Safna mai ƙuruciya, kyau, diri, wacce talauci ya musu kanta. Sai yanzu Allah ya yi mata gamdakatar. Tunda ta haɗu da Safna tana ganin burinta na duniya ya kusa cika. Ta yi alƙawarin za ta kiwata ta da kyau, ta inganta rayuwarta domin cimma wani burinta da ta bar wa zuciyarta. Shi yasa kwata-kwata ma bata ga asarar kuɗin da ta kashe akan Safna ba, saboda tana da hangen nan gaba kaɗan za ta fanshe kuɗinta har da tsabar riba cikin kwanciyar hankali. Kaduna. Ɓangaren su na Jawa kuwa sai misalin ƙarfe 10 dare safe suka farka, suka duba Safna a ɗaki har zuwa toilet suka rasa ta. Sai suka fito a hauka zuwa gun mai gadi suka tambaye shi, ya tabbatar musu da fitarta. Wani irin ihu na Juwa ta saki ta isa mota ta shiga. Bili ma ta shiga, suka fita gidan a haukace kamar za su tashi sama. Gidan Safina suka nufa, sai suka samu a rufe da kwaɗo. Hakan ya tabbatar musu da ba gidan ta je ba, sai ta wuce gidan Hajiya Uwale. Nan ma ba Safina, ba labarinta. Suka ba wa Uwale labarin abin da ya faru. Ta girgiza sosai domin bata yi zaton Safina za ta ba su wahala haka ba. Ta shiga ba su da haƙuri tare da yi musu alƙawarin za ta sanya yaranta su bincika Safinar a Badarawa, tunda akwai gidan kawunta a nan, ƙila can ta nufa. Haka suka rabu na zuwa jiki a mace. Ko da suka dawo ma gida sai da ta ci kuka mai isarta sosai saboda ta ƙwallafa ranta akan Safina. Dan har tana hango irin kyakkyawar rayuwar da za su shimfiɗa tare. A rayuwar tana mugun baƙin ciki sosai akan rasa muradinta. Sai hakan ya sa ta shiga wani hali saboda a duniyarta ita bata san babu ba. Haka ta yi ta jinyar zuciyarta har washe gari. Su bi da nasu ido ne don ko lallashi ma ta ƙi ba su fuskar da za su yi mata, inda sabo sun saba da halinta, shi yasa ma suka zuba mata ido har ta wuce don kanta. Bayan mako guda, Abbansa Akram ya gama yanke hukuncin lokacin biki, nan da wata guda mai zuwa za a ɗaura. Gaba ɗaya dangi da mutanen arzikinsu sun san da wannan gagarumin biki na 'ya'yan Sanata Tahir. Gaba ɗaya iyayen da yaran sun shiga shirin biki ba kama hannun yaro. Ɓangaren Abida kuwa murnar ta ba zai misaltu ba. Iya yi kala-kala da rawar kai, haka ta shirya ta dawo Abuja don haɗa wasu kayanta na amfani wanda za ta gidan mijinta da shi. Ɓangaren Akram da shirinsa sai dai a yi masa, dan Amir ya bar wa komai. Ya mai da hankali sosai wajen business ɗinsa, san baya farin ciki da wannan auren, amma babu yanda ya iya, dole ya yi wa iyayensa biyayya.
Ɓangaren amarya Humaira da ango Awal su ma suna ta nasu shirin ne ko ta wani ɓangare. Musamman Abba ya sa aka soma gyaran gidan har zuwa side ɗin da Akram zai zauna duk a cikin gidan. Dama ya jima da ware masa ɓangaren sa don baya so ya yi nesa da su. Ɓangaren Tima, Mina, Anti Mimi su ma shiri suke yi da tsara irin rawar da za su taka a wannan biki, domin shi ne biki na farko da za a fara yi a gidan, shi yasa suke son yin shiri na kece raini. Biki saura sati 2. An gama bugo kati, mutanen Abuja sun hallara zuwa Kaduna don yin shagalin biki. Ba za su koma ba sai an gama. An yi pre-wedding pictures da sauran souvenirs da za a raba a bikin. Kafafen rediyo, TV, social media, babu inda zancen auren bai kai ba. Ko ina hirar bikin ake. Ga haɗaɗɗun hotunan su da ke yawo a duniya. Wannan abu ba ƙaramin baƙanta ran Akram ya ba. Ya san duk wannan aikin Amir ne, amma shi sam ba shi da tsarin yin pre-wedding pictures. Amir ya samu hotunansa masu shegen kyau ya sanya Abida ta je ta ɗauki wasu masu kyau ya kai aka haɗa hotunan. Babu wanda zai ce ba a tare aka ɗauka ba. Najuwa tana zaune a falo. Bila ta shigo da gudu ta isa gabanta kamar za ta faɗa jikinta, har saboda ma ta tsorata ta tashi zumbur. Dalla miya haka zaki faɗo min a jiki? Aikin banza. Sai ta zauna fuska ɗaure, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. Baby, good news na samo miki fa. Shi yasa kika ganni a rikice. Na me fa? Ta yi maganar a cikin yatsine fuska. Bila ta miƙa mata wayarta da hotunan su Akram ke kai. Najuwa ta amsa. Mutumin ki ne zai angwance da wata kyakkyawar babe. Najuwa ta gyara zama tana ƙarewa hoton kallo tare da lip ɗin Abida da ya mugun burge ta. Sai ta shafa hoton daidai lips ɗinta ta saki murmushi. Ɗan iska, wato ya ɓata min shiri na, shi zai angwance. Ƙarya kake Akram, wallahi wannan karan sai na fito na fito da kai, sai na nuna masa Najuwa nake, sai na ƙunsa maka baƙin cikin da ka ƙunsa min. Bili, ki bincika min wace ce, a ina take. Kar ki ɗaga hankalinki dan ba sai mun wahala ba. An ce cousins ɗinsa ce. Dan bikin ma gaba ɗaya a gidansu za a yi shi, kuma a nan gidan za su zauna, sai dai part ɗinsu daban. Kyakkyawan labari, wallahi sai na sha zumarta, sai na maida ta wajen hutawa ta. Ki sa min ido a duk movement ɗinta. Ina so haɗuwa da ita a cikin satin nan. An gama baby, ki kwantar da hankalinki, tamkar kin same ta kin gama. Dole ne mu mara miki baya domin yanzu ne dai daidai lokacin ɗaukar fansa. Najuwa ta yi wani murmushin ƙasaita ta jingina bayanta a kushin. Ta ci gaba da karkaɗa ƙafa cike da kwanciyar hankali. Biki saura kwana 3. Biki wan shagali. Gidan Alhaji Tahir Ali ana ta shagalin biki babu kama hannun yaro. Dangi na birni da na ƙauye har ma da abokan arziki sun hallara zuwa wannan babban taron auren 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma sanato mai ci a yanzu. Ɓangaren abinci kuwa na musamman aka sanya wasu restaurant har guda uku. Suke kawowa tun safe har dare. Babu wani girki da ake yi sai dai mutane su ci su sha sannan su goge wuya da nama. Amare kam shiga suke ta yi na alfarma wanda tun lokacin suke sanya sabbin kaya masu tsada. Haka ma su Tima ba a bar su a baya ba. Yau ne za su je gidan salon kamar yadda suka sanya a katin programs of events ɗin. Saboda gobe ne in Allah ya kai mu akwai Mother's Day da iyayensu suka shirya a babban hall ɗin Arewa House da ke kan titin Minista. Wannan taron zai haɗa manyan matan 'yan siyasa tare da matan alhazawan Najeriya. Shi yasa suke ta ƙoƙarin shirya komai a yau, don gobe ya zamana shirin Mother's Day ɗin ne zai rage musu. Jibi kuma akwai babban walima da aka shirya musu na maza da mata a hall ɗin multipurpose wanda suka gayyaci babban Malam Aminu Daurawa don ya gabatar da lecture akan aure. Sai jibi ranar Juma'a ɗaurin aure wanda za a ɗaura a babban masallacin Sultan Bello da ke unguwar Sarki bayan an idar da sallah. Zuwa dare kuma dinner za a shirya a Hamdala Hotel. Angwaye ma suna ta nasu shirin wanda Amir da Umar su ne kan gaba akan komai. Awal ma yana ta nashi shirin iya ƙarfinsa wanda tuni ya tanadi gidansa da ke 'yan majalisu unguwar Dosa inda za a sauke amaryarsa Humaira. Tun kwana 3 da suka wuce aka je aka yi mata jere da Italian bed da kujeru. Faɗin tsadar kayan ma ɓata lokaci ne. Haka ma ta ɓangaren kayan kicin. Ɓangaren Akram kuwa nashi dai ido ne. Dan babu abin da yake yi sai ma ƙara ƙoƙarin keɓe kansa da mutane yake yi. Haka nan yake yawan jin faɗuwar gaba. Kwata-kwata baya son auren, yana fargabar faruwar hakan. Ji yake kamar ya gudu ya bar ƙasar, amma hakan ba mai yiwuwa bane ba saboda kar ya bawa iyayensa kunya, sannan kar zumuncin su ya samu matsala. Bili sai ta san cewar yadda ta yi ta samu programs of event ɗin bikin. Ta duba inda su Abida za su yi salon saboda sun ɓoye wasu abubuwa ko a TV ɗin. Ɗaurin auren kawai ake sanarwa. Haka ta dawo gida ta sanarwa Najwa. Farin ciki sosai ta tashi cikin sauri ta shirya suka nufi Wasila Special Salon. Wurin salon ne na musamman wanda ba dai ɗan talaka ba sai masu kuɗi da suka tada kai da naira. Wurin yana a can cikin gari, babban plaza ne da yake ɗauke da shaguna daban-daban a ciki.
Najuwa sun isa gurin da misalin ƙarfe 11 na safe, suka samu ba kowa sai mai wurin da ma'aikatanta. Wuri suka samu suka zauna suka gaisa, kana Najuwa ta ce a yangance, "Na zo a gyara min kai ne." Hajiya Wasila ta ce, "Ayya, ai ko yau wurin nan nawa akwai amaren da suka kama duka, sai dai ko za ki bari gobe ki dawo." "Nawa suka biya ki na ruɓanya miki kuɗin ki wanke man? Domin na ji labarin kin iya aiki, dalilin zuwa na kenan." "Kuɗi mai yawa suka biya, kuma amaren da ƙawayensu za mu yi wa aikin. Gyaran kaina ba zai hana nasu ba, don haka ki wanke min, ga 200,000, na san ya isa ki wanke min." Hajiya Wasila ta sauke ajiyar zuciya, don har ga Allah tana son kuɗin, don haka sai ta amince. Sai dai Najuwa akwai kitso a kanta. Nan ta sanya wata yarinyar aikinta ta fara kwance mata kitson. Ita dai Fili tana jin su sai karkaɗa ƙafa take yi hankali kwance, duk ta ƙosa su Tima su ƙaraso. Bayan kamar awa ɗaya, wajejen ƙarfe 15 rana, an gama kwance kan Najuwa ana ƙoƙarin wankewa, sai ga motar su Tima ta shigo cikin plaza ta yi fakin a harabar wurin. Suna takowa daidai kamar wasu 'ya'yan sarakuna. Mina, Tima, Abida da ƙawayenta guda biyar wanda suka zo daga Abuja su ne suka fara zuwa kafin ƙarfe 2. Umaira ta taho tare da nata ƙawayen. Suna shiga gurin ma'aikatan suna musu sannu da zuwa. Ita ma Hajiya Wasila ta amshe su fuska sake, sai duk suka samu guri suka zauna. Babu wanda ya tanka wani tsakaninsu da su Najuwa. Hajiya Wasila ta fara wankewa Najuwa kai dan sa ma wash and dama dan dama wash and set ne za ta yi. Yaran Hajiya Wasila kuma suka fara sanya wasu Tima. Mina da sauran 'yan mata biyu mai aka yi kafin ta gama wa Najuwa ta kama kan amarya Abida. Sai hira suke yi wanda gaba ɗaya hirar nasu na bikin ne. Najuwa tana ta tunanin yadda za ta yi magana da Abida, sai saƙa take a zuciyarta tana warwarewa. Har dai aka gama mata wanke kai, aka sanya mata rollers, ta shiga tukunyar salon. Bida dai sai danne dannen waya take yi a waya. A zuciyarta kuwa tana tsima ta ƙosa ta ji hanyar da Najuwa za ta bi don ta yi magana da Abida. Hajiya Wasila ta ce Abida ta zo ta sanya mata mai, sai abin da ta ce. "Gama da ƙawaye na tukuna, nawa ya zama ƙarshe saboda ana gama min mawace." To mai salon ɗin ta ce mata. Sai ɗaya daga ƙawayenta ne suka isa kujera ta zauna ta soma sanya mata mai. Najuwa tana jin haka sai ta ɗan buɗe murya ta ce, "'Yan mata halare, ke ce amarya. Dan na ga zanen lallen jikinki ya fi na sauran kyawu." Abida ta ɗago kai suka haɗa ido da Najuwa tana murmushi cike da zumuɗi da son a san ita ce amaryar, ta ce, "I, ni ce." "Oh Abida, ki bari muna mu faɗa sarkin rawar kai," cewar Mina tana zolayar ta. "Hey, respect, kin san dai ni matar yayan ku ce, ki san me zaki riƙa faɗa min dan na zama antin ku." Sai duk suka kwashe da dariya. Su matar yaya manya, za mu ga iko a gunki, amma fa ki sani in zaki mana wulakanci ba za ki dinga ganin kafar mu a gidanki ba, cewar Tima tana murmushi. "Haba, ai kun san ku ne abokan hira na, dole ku riƙa zuwa. In kuma ba ku zo ba, ni na zo side ɗinku, tunda gidan ba baƙo na ba ne ba." "Oh, wannan amarya ba kunya, bakin wasu yana mutuwa amma ke naki kamar ana ƙara masa taki sai zuba ke kamar kanya," cewar ɗaya daga cikin ƙawayenta. Kuma kwa faɗa, amma mu rabu da ita, yaya Akram sai ya gyara mata zama, cewar Mina. Sai dai suka sanya dariya. Su ma suna cewa suka yi murmushi. Da yake tana neman hanya sai ta ce, "Wace ce ta yi miki lallen? Ni ma ina so a man zana dan mun kusa bikin wata sista ɗina. Ziza Henna Design aka mana, plaza da ke kusa da Murtala Square." "Wow, ashe sun iya. Ai ko zan leƙa gurin, nagode. Amma da kin gayyace ni bikin da na zo miki, dan na kula kina da kirki sosai. Ina son mutum very friendly haka." "Ayya, ai ba komai. Ina ga girki dinner ɗinmu, ga gate pass ɗin a Hamdala Hotel za a yi." "Wow, ai ko zan zo. Ga friend ɗina ita ma a bata ta min rakiya." Abida ta ce, "Okay." Sai ta zo kusa. Ta zo kusa da Najuwan ta miƙa mata gate pass ɗin guda biyu. Najuwa sai ta yi amfani da wannan damar ta miƙa mata wayarta. "Please, ba ni digit ɗinki." Abida ta ce to, sai ta amsa mata ta yi dialing lambar ta, sai ta kira ya shiga wayarta, sai ta miƙa wa Najuwa wayar. Za ta juya sai Najuwan ta yi saurin cewa, "Me zan yi saving?" "Abida, ko ki sa Mrs. Akram." "Okay, ni kuma ki sanya Baby N." Meaning? "Zan gaya miki amma ba yanzu ba." Najuwa ta ce tana kanne mata ido ɗaya. Murmushi kawai Abida ta irin ta fes, bata kawo komai ba, ta koma mazauninta. Su Mina suna can suna hirarsu, ba su san ma me su Abida ɗin suka tattauna ba. Sai wajen ƙarfe 1 aka gama wa Najuwa komai, ta sallama da su cike da fara'a a fuskar ta da alƙawarin sai ta zo dinner. Sai ku wuce Bili, sai dariyar mugunta take sakin har suka isa mota.
Amma fa ke ba ƙaramar makira ba ce ba, sai kuma ki je dinner ɗin ko? Zan je ko ba zan je ba, ba shine matsalata ba. Kawai dai ni yanzu yadda zan shawo kan wannan amaryar mai rawar kai, na samu mu haɗu gobe ko jibi ta yadda zan fasa budurcinta da kaina. Na maida ta cikakkiyar 'yar harkar kafin ta je ɗakin Akram. Kin ga sai dai ya samu fanko, ni na riga shi samun ta. Daga nan kuma na ci gaba da kwasar gara, kin ga ya aura mata ni da shi. Duk da dai bana son mace tana harka da maza, amma a wannan karon kam zan yarda mu yi sharing ni da shi, wanda in so samu ne ma har shimfiɗar auren su na riƙa kasancewa da ita.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.